Annabi Adam har izuwa tashin alƙiyama, da za a tattara imaninmu gabaki ɗaya a ɗora a mizani, a ɗauki imanin Sayyidina Abubakar Siddiq a ɗora a mizani, amma mutuƙar babu imanin Annabi a cikin imaninmu da Allah ya ɗora a mizani nan ga na Abubakar, to imanin Sayyidina Abubakar sai ya rinjayi imanin mutanen duniya baki ɗaya, saboda ƙarfin imanin Sayyidina Abubakar Siddiq. Shi yasa yana daga ƙima da girma da daraja da martaba ta Sayyidina Abubakar Siddiq, shine wanda ya ɗayanta da manzan Allah a cikin kogon Sauru. Har Allah yake ce mana lokacin da Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa, ya Abubakar, la tahzan, kada ka ji tsoro, kada ka firgita, inna Allaha ma'ana. Sai Allah yake ce mana, idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Allah Annabi yake cewa, ya Abubakar, ma zannuka bi ithnaini Allahu salisuhuma, menene tunaninka ga mutum biyu, Allah ne na ukunsu? Idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Allah kawai sai ya saukar da aya, magana ta ƙare. Wannan kenan. Abu na biyu shine Sayyidina Abubakar na biyun addinin Musulunci a duk duniya. In ka cire matar manzan Allah Asida Khadijatul Kubra, sai Sayyidina Abubakar Siddiq. A wannan ma ya samu martaba ta biyu. A martaba ta uku, Sayyidina Abubakar shine wanda ya zauna da manzan Allah a cikin Quraisha, rumfar da aka gina wa manzan Allah a yaƙin Badar. Aka ce, sahabbai suka ce, ya ma'aikin Allah, a wannan yaƙin na Badar, ya ma'aikin Allah, ba ma son ka shiga, ga rumfa nan an ƙera ma, an gina ma, ka zauna kawai ka bar mu da mushrikan Maka mi musu fata-fata. Amma ya ma'aikin Allah, ka zauna a ciki. Annabi ya ce, to ai Annabi yana shiga, sai na Abubakar, Annabi ya ce, ya Abubakar, ka shigo cikin wannan rumfar mu zauna tare da kai. Abubakar Siddiq ya zauna da manzan Allah a cikin wannan rumfa ta Uraisha wadda aka rufa wa manzan Allah a yaƙin Badar. Ga Annabi, ga Abubakar. Wannan girma da ƙima da daraja ta martaba ta Sayyidina Abubakar suke. Abu na huɗu, Sayyidina Abubakar Siddiq shine wanda a daga kabarin manzan Allah a Rauda sai kabarin Sayyidina Abubakar. Yau ko ziyara ka je, idan kai sallama, kai taslimi ga manzan Allah, sai kuma ka juya kai sallama da taslimi ga Sayyidina Abubakar Siddiq. Ga kabarin Annabi, ga kabarin Abubakar. Wannan kima da girma da daraja da martaba ta Sayyidina Abubakar ce. Idan aka tashi garin alkiyama, Annabi alaihi salatu wassalam shine farkon wanda Allah zai fara tasa ranar alkiyama. Idan Annabi, shi yasa hadisi Annabi yake cewa, ana awwalu man tashaqqa anhu al-ard yawm al-qiyamati. Annabi ya ce, ni ne farkon wanda ƙasa za ta fara tsagewa na fito ranar alkiyama. Bayan na fito sai wa? Sai Sayyidina Abubakar Siddiq shine na biyu a ranar alkiyama. A ranar alkiyama Annabi yana fitowa, wane ne zai biyo bayan Annabi a ranar alkiyama? Shine Sayyidina Abubakar Siddiq. Wannan girma da daraja da martaba ta Sayyidina Abubakar ce. Kuma a ranar alkiyama bayan Sayyidina Abubakar, a ranar alkiyama Allah subhanahu wata'ala zai ba da, idan mala'ika Durwan khazin jannat zai ce, ya Abubakar Siddiq, ga ɗan mukulli guda biyu, ɗaya na wuta ne, ɗaya na aljanna ne. Allah ya ce a kawo maka, duk wanda ka ce ya tafi aljanna zai tafi aljanna, ba magana, magana ta ƙare. Duk wanda ka ce ya tafi wuta zai tafi wuta, magana ta ƙare. Ɗan mukulli guda biyu wa ake bawa? Abubakar Siddiq ne. Wannan daraja da martaba ta Sayyidina Abubakar ce. Shi yasa a ranar alkiyama yana daga kima da daraja da martaba ta Sayyidina Abubakar, wani mai shela zai shela, zai ce, ya Abubakar Siddiq, Allah subhanahu wata'ala ya ce ka shiga aljanna da kai da masoyanka. Aljanna Allah ya baka dama, magana ta ƙare. Allah ka sa muna daga cikin kunzumin tawagar masoya Sayyidina Abubakar Siddiq ranar alkiyama.
Saboda Allah subhanahu wataala ya sa mai shela ya shela, ya ce ya Abubakar, da kai da masoyanka ku shiga aljanna, magana ta ƙare. A ranar alƙiyama yana daga ƙima da daraja da martaba ta Sayyidina Abubakar Siddiq. Annabi alaihi salatu wassalam shine farkon wanda zai fara shiga aljanna. Har ma a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ati babal jannati yawmal qiyamati. Annabi ya ce zan je ƙofar aljanna ranar alƙiyama, fa astaftihu, sai na ƙwanƙwasa ƙofar aljanna. Ai idan Annabi ya ƙwanƙwasa ƙofar aljanna, wane ne zai fito? Ai sai mai tsaron aljanna ya fito, sai ya ce wane ne kai? Sai Annabi ya ce ni ne Annabi Muhammadu. Idan manzo Allah ya bashi amsa, sai wannan mala'ika mai tsaron aljanna ya ce bika umirtu, da kai aka umarce ni, Allah aftaha li ahadin qablaka, kada na buɗe wa ɗaya kafin kai ya ma'aikin Allah. Sai ya buɗe wa Annabi aljanna. Annabi alaihi salatu wasalam sai ya shiga. Bayan Annabi ya shiga aljanna, wane ne zai biyo bayan Annabi a shiga aljanna? Shine Sayyidina Abubakar Siddiq. Wannan kima da girma da daraja da martaba ta Sayyidina Abubakar Siddiq ce. Shi yasa wata rana Annabi alaihi salatu wasalam ya tambayi mala'ika Jibril, ya ce ya Jibrilu, gaya min ƙima da daraja da martaba ta Sayyidina Umar. Jibril ya ce a'a ya ma'aikin Allah, da a ce tun daga zamanin Annabi Nuhu zan dinga baka daraja da daraja da martaba ta Sayyidina Umar, wallahi ya ma'aikin Allah ba zan daina gaya ma ba har alƙiyama ta tsaya. Annabi ya ce gaskiya ne ya Jibrilu, amma kuma kaga shi Sayyidina Umar ai ya samu ɗan gutsiran kyau ne daga kyan Sayyidina Abubakar. Ma'ana ya samu ɗan gutsiran daraja daga darajar Sayyidina Abubakar Siddiq ce. Shi yasa darajar Abubakar, idan da za a ce tun daga zamanin Annabi Nuhu har izuwa alƙiyama za a dinga faɗar darajar Abubakar, darajar Abubakar, girman Abubakar, ba za a gama faɗar su ba. Duk inda ka kai da lissafi da tunani akan girman Abubakar Siddiq, wallahi tunaninka zai tsaya ne ya ƙare ne. Amma Abubakar yana fauƙal fauƙal maƙam. Haka Allah subhanahu ta'ala ya zaɓi Sayyidina Abubakar Siddiq. Shi yasa Allah subhanahu ta'ala ya tanadar wa manzan Allah waɗanda Annabi zai rayuwa da su. Shi yasa ai Abubakar Siddiq ko wani abu ya maka, ya kamata wannan dattijan ka ɗaga mar ƙafa. Saboda me? Shi fa sahabin Annabi ne, sirikin manzan Allah ne, shi ne wanda ya ɗauki ‘yarsa a Saida Aisha Ummul Mu'minina ya ba wa Annabi. Annabi yana duk matan manzan Allah babu wacce Annabi ya aure ta tana budurwa sai Aisha. Amma duk matan Annabi alaihi salatu wassalam gabaki ɗayansu Annabi ya aure su ne suna zawarawa. Amma Saida Aisha matar manzon Allah, wacce a yanzu Annabi a kwance yake a ɗakinta nan Rauda, ɗakin Saida Aisha ne. Annabi alaihi salatu wassalam yana son Aisha. ‘Yar wace ce? ‘Yar Abubakar Siddiq. Wannan girma ne da daraja da martaba ta Sayyidina Abubakar Siddiq. Shi yasa gano ƙimar Abubakar gaskiya ba za ta yi ba. To ‘yan uwa, Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗi darajar Abubakar, ya faɗi darajar Umar, ya faɗi darajar Usman, ya faɗi darajar Aliyu. Shi yasa ko aljanna da Annabi ya tashi bawa ashiratul mubashirina, wa Annabi ya fara bawa karan farko? Annabi sai ya ce Abubakar fil janna, Umar fil janna, Usman fil janna, Aliyu fil janna. Haka Annabi ya dinga ba su aljanna. Annabi ya ba Abubakar aljanna barkatai, ba za ta kirgu ba. Da Annabi ya motsa sai ya ce Abubakar an baka aljanna. Ai duk wanda ya kaza dan aljanna ne. Kafin a farga kawai sai a ga Abubakar ya aikata wannan abin, Annabi ya bashi aljanna. To haka Annabi alaihi salatu wassalam ya dinga faɗar ƙimar Abubakar. Allah ya faɗi darajar Abubakar, ya faɗi ƙimar Abubakar. Alƙur'ani ya zo da ayoyi barkatai akan Abubakar Siddiq. Shi yasa Ƙaunar Abubakar Siddiq, ƙaunar Abubakar Siddiq wajibi ce ma akan al'umma. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, Allah baya sanya ƙaunar Abubakar da Umar a zuciyar munafiki. Duk wanda kaga a zuciyarsa baya son Abubakar, baya son Umar, to munafiki ne. Amma Allah baya haɗa ƙaunar Abubakar da ƙaunar Umar a zuciya, sai wannan zuciyar ta kasance zuciya ce mumina, zuciya ce mai ƙaunar Allah, mai ƙaunar manzon Allah, mai tsoron Allah, mai tsoron ainihin saɓawa Annabi alaihi salatu wassalam. To ‘yan uwa, ƙaunar Annabi alaihi salatu wassalam da ita ce ake samun dukkan wani muƙami. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce kai Abubakar Siddiq fa ba da komai ya fifice ainihin talikai ba, sai dai da wani abu da yake a nan zuciyarsa. Menene abin da ke ƙulla a zuciyar Abubakar? Ƙaunar Annabi ce. Sayyidina Abubakar ya fifita ƙaunar Annabi alaihi salatu wassalam akan kowa da komai, ya fifita manzon Allah akan duk wani al'amari. Shi yasa Allah subhanahu wataala shi ma sai ya ɗaga darajar Abubakar. Sayyidina Abubakar Siddiq shine sahabin Annabi na farko wanda bayan manzon Allah shine khalifa na farko, Sayyidina Abubakar Siddiq. Bayan Annabi alaihi salatu wassalam ya yi wafati, wane ne halifan Annabi na farko? Ittifaƙan malamai waɗanda suka tafi akan ittifaƙi, wanda ya zama shine khalifa na farko bayan wafatin manzon Allah shine Sayyidina Abubakar Siddiq. Kai waɗanda ma ba su yi masa mubaya'a a farkon marra ba, daga bisani sun dawo sun yi wa Sayyidina Abubakar mubaya'a, kuma su ma akwai dalilansu na ƙin yi wa Abubakar mubaya'a a farkon lokaci, kuma dalilinsu mai ƙarfi ne, ba sai mun tona wannan shashin ba. Lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam zai wafati, ya ɗora tuta za a je a yaƙi garin Yamama, shine garin Musailamatul Kazzab, saboda Musailamatul Kazzab ya yi kiran da'awar shi ma annabi ne. Annabi ya ɗora tuta za a je a yaƙi Musailamatul Kazzab. Ai kafin a je a yaƙi Musailamatul Kazzab, al'amarin Allah sai ya tabbata, Annabi alaihi salatu wassalam ya yi hijira daga wannan duniya a zahiriyarsa, Annabi ya koma zuwa ga Allah. To bayan an halifantar da Sayyidina Abubakar Siddiq, wannan tuta ba a kwance ta ba. Sayyidina Abubakar ya ce to Annabi ya ɗora tuta zai je ya yaƙi ainihin Musailamatul Kazzab, Yamama kenan. To amma ni zan je in yaƙi ainihin Musailamatul Kazzab. Shi yasa ba a kwance wannan tuta ba. Sayyidina Abubakar Siddiq ya je ya yaƙi Musailamatul Kazzab. A wannan yaƙi aka kashe masu karanta makaranta Alƙur'ani mahaddata da yawa, sai da aka kashe aƙalla sun kai mutum 70. Sayyidina Umar kawai sai ya tunani, a'a, ana ta kashe masu imani, ana kashe mahaddata Alƙur'ani, saboda a wannan lokacin Alƙur'ani ba a haɗa shi jumilla ba, wanda wani shashin Alƙur'ani yana wajen wane, wani yana wajen wane, wani yana wajen wane. To an kashe wane, an kashe wane, an kashe wane. Abubakar kawai sai Allah, Umar, Sayyidina Umar, sai Allah ya jefa masa ilimin, to yanzu 'yan baya yaya za su yi da karanta Alƙur'ani? Ai Sayyidina Umar sai zo ya samu Sayyidina Abubakar ya ce, ya Abubakar, ni ina ganin me zai hana a haɗa Alƙur'ani ya zama ne ya zama jimilla guda ɗaya? Abubakar ce, a Umar, Allah bai ce a haɗa Alƙur'ani ba, Annabi Muhammadu har ya yi hijira ya koma zuwa ga Allah bai haɗa Alƙur'ani ba, kuma bai ba da wani hadisi da ya ce a haɗa Alƙur'ani ba, kai Umar za ka zo ka ce a haɗa Alƙur'ani? Sai Abubakar, Umar ya ce, ya Abubakar, ya halifatu Rasulallah, ka yi haƙuri, idan hakan ya ɓata mare ka yi haƙuri. Daman wannan ni tunanina ne, ijtihadina ne akan cewar waɗanda suke mahaddata Alƙur'ani nan gaba Ana kashe mahaddata Alƙur'ani. Nan gaba kada 'yan baya su zo su rasa gane yaya Alƙur'ani yake, saboda wani ya rubuta a jikin fata, ya je ya haddace wata ayar, ba ma a rubuce take ba, a haddace take akan wani sahabin. To idan aka fita yaƙi aka rasa wannan sahabin, an rasa wannan aya fa gabaki ɗaya, magana ta ƙare. A ƙarshe sai na Umar ya je ya dinga nafulfuli, ya dinga addu'a: Allah, idan abin da ka haska min, abin da ka haska min na a haɗa Alƙur'ani shine mafi alkhairi, Allah ka haska wa Abubakar shi ma ya ga cewar wannan abin shine mafi alkhairi. Kuma a ƙarshe aka samu nasara, sai na Umar ya zo ya samu Abubakar akan magana haɗa Alƙur'ani. Sai na Abubakar ya ce, gaskiya ne ya Umar, da ban fahimce ka ba, amma yanzu na fahimta. Sai na Abubakar ya tara sahabban Annabi alaihi salatu wassalam, ya yi huɗuba. Bayan ya huɗuba, ya ce to Umar ya kawo shawara akan a haɗa Alƙur'ani. Wasu sahabban suka ce, haba Abubakar, muna ganin kalifatu Rasulallah, ya za ka zo ka ce a haɗa Alƙur'ani? Allah bai ce a haɗa ba, Annabi bai ce a haɗa ba. Kun je kun rufe ƙofa kai da Umar, kun yi tunani za ka zo ku ce a haɗa Alƙur'ani? Ai wannan bid'a ne. Abubakar zai faɗa, sai Umar ya ce, a'a ya halifatu Rasulallah, ka yi haƙuri, sannu sannu dai. Ni ma lokacin da na zo ma a farkon lokaci da baka fahimce ni ba, ai faɗa kai min. Na je ne ta addu'a, na ta nafulfuli, na ce idan wannan al'amarin da Allah ya haska min alkhairi ne, Allah ya haska ma, to yanzu kai ma ka gano alkhairi ne. Su yanzu waɗannan sahabbai ba su gane ba. Ya halifatu Rasulallah, mu je ai ta sallah na fulfuli, ai ta addu'a, Allah ya ganar da sahabbai. A ƙarshe kuma Allah ya ganar da sahabbai, aka zo aka haɗa wannan Alƙur'anin. Ijtihadin wane ne? Ijtihadin Abubakar da Umar ne, wanda ba dan su ba da a yanzu a wannan zamanin ba mu san yaya za mu karanta Alƙur'ani ba, domin babu shi a jumilla. Wani ya rubuta a fata, wani ya samu ƙashi irin ainihin kafaɗar ainihin sa ko wata dabbar, irin wannan allon kafaɗar ya rubuta. Wani ya samu jikin bishiya ya sassaƙo, ya goge, ya rubuta. Wani a haddace take a kansa. To a taƙaice dai ba bayanin haɗa Alƙur'ani ba. Wannan ijtihadin waye? Ijtihadin Abubakar ne. Shi yasa ƴan uwa, ina ganin Sayyidina Abubakar Siddiq faɗar darajojinsa da martabarsa da ƙimarsa ba za ta ƙare ba. Idan za mu kwana a nan, mu yi ni a nan, to faɗarsa ba za ta ƙare ba. Kuma muna da tarihi jingib wanda za mu zo mu ta bayarwa. Yanzu akwai tarihi Sayyidina Umar, wannan shi za mu shiga idan Allah subhanahu wata'ala ya amince, ya ba mu aron rai da lafiya da lokaci. Za mu shiga tarihin Sayyidina Umar, za mu ga wane ne Sayyidina Umar, yaya ijtihadinsa yake, wani gudunmawa ya bawa Allah da Annabi da addinin Allah. Sannan mu shiga tarihin Sayyidina Usman, sannan mu shiga zakin Allah, zakin manzon Allah, shine Ali bin Abi Talib. Haka nan za mu dinga ɗaukar sahabban Annabi ɗaya bayan ɗaya. Ga tarihin annabawa nan jingib, irin su Annabi Daniyala, irin su Annabi Jarjisu, irin su Annabi Yusufa, irin su Annabi Ilyas. Za mu zo in Allah ya yarda, muna so duk za a zo a yi tarihinsu. To amma muna roƙon Allah ya ara mana rai, ya ara mana dama, ya ara mana lokaci, domin mu dinga jin tarihin salihan bayan Allah, annabawa da bayan Allah waɗanda Allah ya musu daraja. To Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi, Allah ya bar mu da Annabi. Wannan sahabi Allah ya ƙara masa daraja da ƙima da girma da martaba a wajen Allah subhanahu wata'ala da Annabi alaihi salatu wassalam. Allah ya ba mu albarkacinsu. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ga khalifofina nan guda huɗu na bar muku, ku yi riƙo da igiyarsu, ai riƙo da hannunsu, ai riƙo da hanyarsu. Duk wanda ya riƙe su ya tsira, duk wanda ya musu ɗa'a ya musu biyayya ya tsira. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa Allah Allah fisa. Annabi yake cewa ina gama ku da Allah, ina gama ku da girman Allah akan sahabban nan nawa, kada ku zage su, kada ku aibata su, kada ku shishige musu. Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi.
Allah ya bar mu da Annabi alaihi salatu wassalam. To wannan kaɗan kenan daga cikin tarihin Sayyidina Abubakar Siddiq. In Allah da za mu shiga tarihin Sayyidina Umar. Da wannan kalmomi nake cewa qulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.